Wata sabuwa, Gfresh da iyalinsa Sayyada Sadiya Haruna sun samu rashin jituwa, inda har ta kore shi a gidanta. Hakan ya biyo bayan shi Gfresh ɗin ya ga iyalinsa tare da bestinta wanda ake kira Abba da daddare. An tabbatar da hakan ne a wani saƙo da aka tura wa 'yar ƙasa a shafinta na Instagram, inda ake cewa: Dangane da abin da ke faruwa tsakanin Gfresh da Sadiya, tabbas aurensu tun kwanaki suka samu matsala kafin ma auren ya yi nisa, duk da yanzu haka ma ba za a ce auren ya yi nisa ba. To kin san wani bestin Sayyada Sadiya Haruna wanda ake ce da shi Abba? To ai yana nan har yanzu. To yanda muka ji, tare shi Gfresh ya gansu tare da Sayyadar a daren fa. Ba sai na yi bayani ba, abun ba daɗi. Aka yi rikici shine har aka ce ta kori Gfresh ɗin a daren. To bestin wai ashe suna tare, wai sabida 'yan Hisba lokacin da ta fito daga prison yasa suka daina bayyana yin bestin nasu. Suke abunsu a ɓoye don kar a gane suna tare, har mutane ke cewa sun yi faɗa da besti. Ko besti dai yana nan? Kuma ta ce ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. Abin shine ya hasala Gfresh, inda za ki ji a bidiyon sa yake cewa da zai faɗi abin da Sadiya ta yi masa da duniya sai ta tsane ta. To dai tun kwanaki auren yake rawa, amma dai ya ce har yanzu bai sake ta ba, tana nan da igiyarta guda uku. A wata laifin da suka yi da Sayyada Sadiya Haruna da Besti da Samha M Inuwa, Bestin ya fito yana tambayar Sayyada Sadiya Haruna na cewa in ya fito ya ce zai aure ta za ta yadda?
Eh, joke apart, cire zancen wasa.
Ya to tambaye ki. Eh. To bari in tambaye ki.
Muna ji, Musti.
Ina jin ka.
In na zo na ce zan aure ki, za ki yadda?
Muslim Bestie, kafin yi magana nan cewa ne a cire zancen wasa.
Kwarai da gaske faɗa, of course wannan zance da yake ba ƙarya a ciki.
Eh, ba wasa ni ma nake miki. Ba wasa Ba magana wasa nake.
Ina ji, Samha.
Ya nutsu sai da ɗan ja mintuna ya ɗan shaƙi iska sannan.
Saboda eh, ai ba wasa nake faɗa ba.
Eh, ɗan yi jim. Ya ɗan yi jim. Ina ji Samha, ina gani Samha.
Ba wasa bane.
Muna jin ka, Muslim Bestie.
Ina ji.
Ni kuma zan baki mamaki.
Ai ba mu ji mai me kace ba, mamaki kawai na ji.
Idan na zo na ce zan aure ki, za ki yadda? Duke da wasa.
Sanatocin Arewa sun nuna rashin goyon bayansu kan amfani da ƙarfin soja don ƙwato mulkin ƙasar Nijar. Majalisar Sanatocin Arewa na Majalisar Dattawa ta 10 ƙarƙashin jagorancin Sanato Abdul Ahmad Ningi sun yi Allah wadai da yin juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka yi. Sanatocin sun bayyana rashin goyon bayansu ne na amfani da ƙarfin soja kamar yadda ECOWAS take ƙoƙarin yi. Sanatocin sun ce ya kamata ECOWAS ta mai da hankali kan hanyoyin siyasa ta diflomasiyya don mai da mulkin dimokuraɗiyya a jihar Nijar cikin zaman lafiya. Sun ce idan har aka yi amfani da makami, tabbas talakawan yankin Arewa da al'ummar Nijar da ba su ji ba ba su sani ba zai shafa, kuma sannan za su shiga cikin mawuyacin hali. Sanatocin sun bayyana matsayarsu ne ta hannun kakakinsu, Sanatan Kano ta Kudu, Sanato S.A. Kawu Sama'ila. Hakika na ji daɗin wannan nuna kishin da sanatocin suka yi, saboda duk wani mai hankali ya san wannan rikicin ya shafi Arewa kai tsaye. Muna addu'ar Allah ya shawo kan matsalar ba tare da tashin hankali ba. Amin.